Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Komawa ɗakin muka yi domin shirye-shiryen tafiya garin Katsina a gobe. Duk da mun san wajen, amma ba ƙaramin aiki ba ne. Ɗan kuɗin da muka ajiye na aikin da Kamriya ta yi da kuma zuwa shagon Kairiya. Yanzu ma dole muka lallame ta ta fito, ogansu sai kiranta yake saboda ƙwarewarta a shagon. Ƙarfe 11 a asibiti ta yi mana, da wuri muka fita don ma mun tsaya a kan hanya abinka da motar haya. Cikin sauri babu ɓata lokaci aka shirya mana duba ta, masu duba tan jikinsu har rawa yake wajen yi da sauri. Idan baka sani ba ma dole sai ka yi mamaki, bin su kawai muke da ido ganin yadda suke aiki babu tsayawa. Wata mata ce za ta yi shekaru 30 ta fito daga wani ofis mai daraja a cikin asibitin. Idanuwanta jajur suka yi tare da share hawaye, duk da tana iya ƙoƙarinta domin kar a gane halin da take ciki. Kamar yana kalla wanda ashe ita ma hankalinta yana kanta, duk wanda suka kawo marasa lafiya har ma waɗanda suka dawo kamar mu sai murna suke suna sakawa asibitin albarka. Mu kaɗai idan mai hankali ya kalle mu zai gano mun san wani abu, amma da yake bakinmu a rufe yake shiru kake jin mu. Dan gano mun sani tamkar zama matattu ne. Wata nurse ce ta nufo mu, bakin nan a washe kamar gonar auduga. Munafuka na faɗa a raina. Sannan ku ‘yan mata, aiki ya kammala yadda ake so. Mun yi nasarar gyara mata tiyatar, yanzu babu matsala, amma duk da haka a kiyaye ƙa'idojin shan ruwanta da kyau. Tunda ta fara maganar, shaƙe-shaƙe muke kallonta, ji nake kamar na duke ta. A wajen Kamriya kan ma ya fi haka. Shin me haɗin appendix da abin da mutum zai sha? Ma'aikaciyar jinya ɗan murmushi ta yi, amma daga gani na shiga zulumi ne. Eto, dama haka ne mana. Tunda akwai ciwo a cikin jikinta, tana buƙatar kare lafiyarta wajen cin abu mai kyau. Amma kuma da farko kin ce abin sha, yanzu kuma kin ce abinci. Mun yi bincike babu abin da ya haɗa tiyatar appendix da kuma shan ruwa marar kyau malama. Waigawa gefenta ta yi, ganin babu wanda yake kallonta, ya sa ta ja mu da sauri zuwa wani korido. Har gumi ya fara tsatsafowa a jikinta na razana. Kunga, na san kuna cikin ruɗani game da ciwon mahaifiyarku, amma ina roƙonku don Allah ku tsaya daga binciken da kuke yi, don ba zai haifar muku da ɗa mai ido ba. Wani abin zai fi kyau ku bar shi a duhu, da ku haska da fitila, ku ga ko menene. Tana gama faɗin hakan, ta dafa kafaɗar Kamriya tare da yin murmushin takaici ta bar wajen. Ɗakin innan muka je domin ganin aikin da suka ce mana ya yi kyau ɗin. A kwance take a kan gadonta mai kyau da laushi, kaman gaske. Cije leɓen bakina na yi na ƙasa kafin na isa inda take kwancen. Ba laifi kam, daga gani muna saka ran tashin ta lafiya. Mun kwana kana mun waye, amma har yanzu Inno bata tashi ba. Hankalinmu ya dugunzuma ya tashi. Sai dai kuma masu zuwa duba ta akai-akai sun ce babu matsala sosai. Za ta tashi insha Allah. Mu huɗu ne a zaune da Din Kairiya, sai kuma mu dama muna nan. Maman yara ne kan mun ce ta zauna saboda ƙafarta. Kula da gidan ma da take ya ishe mu komai. Kamar ya ce ta shigo ɗakin tana haki tare da sauƙi ajiyar zuciya. Yatsanta kuma yana nuna waje saboda kiɗima har ta gagara cewa komai. Dukkanmu kallonta muke har da Kamriya wanda fitowar ta kenan daga banɗaki. Baban su Fadila wallahi shi na gani ya shiga wani ofis a cikin asibitin nan yanzun nan. Ke Kairiya, kalau kike kuwa? Wai wannan tsinannen mutum kika gani kuwa? Dama yana duniyan nan? Na faɗa da alamar tambaya. Kut har na kasa gane shi. Ta yaya kike zaton zan manta da wannan fuskar a yanzu? Kaman su ɗaya da Fadila idan kika gan shi, ya fi kama da su musamman idan kin gan shi da rana. Shi da wani ne mai baƙin gilas. Da alama kuma suna da matsayi a asibitin don na ga kowa yana gaishe su. Tashi ne da gudu zan fita, Kamar ya ta yi saurin riƙo ne tare da cewa, baki da hankali ne Sabra?
Me kike shirin yi haka? Kin san wani irin garaje kike ƙoƙarin aikatawa kuwa? Da manyan mutane kike ƙoƙarin haɗa sabga, wanda shari'a ma ta kasa musu komai. Wani murmushin ta yi bayan ta ɗauke hannunta daga kan kafaɗata. Ki bar komai a hannuna Sabra, cikin sauƙi da dabara za mu ji da komai. Billahi lazi jinin Maryam da kuma budurcin Anti Juwairiya har ma da ranta da kuma haƙƙin su Fadila ba zai tafi a banza ba. Sannan kuma in na gama da shi na dawo fansar ƙodar Indo, babu wanda zai sha a hannuna daga cikinsu. Za mu nuna musu muma mun iya dabanci da iya shegen. Dukkanmu shiru muka yi muna jinta har ta fita daga ɗakin. Komai za ta yi, Allah ne kaɗai ya sani. Ganin waswasin ina za ta je ba zai kai ni ba, ya sa na bi ta da sauri, amma ina fitowa babu ita babu alamarta. Waige-waige na fara yi ko zan gano ta. Can na hangi wata mai shara da goge-goge na ƙoƙarin shiga ofis ɗin MD. Har ta zo shiga ta tsaya tare da juyowa inda nake ta ƙifta min ido. Wani numfashi na ja na razana ganin waye sanye da kayan. Kamar ya ce ta sha wata ɗamara ga baƙi ta shafa a fuskarta ya mai da ita baƙar dole. Yaushe har ta yi wannan shiga na faɗa a raina. Dukkanmu sauke ido muka yi akan Kamriya wacce ta shigo da kayan masu goge-gogen a jikinta tana haki. Maza maza ku shirya, muna da aiki babba. Na gano anguwar da yake zaune. A yau ba sai gobe ba nake so mu gama da shi saboda akwai abin da muke buƙata daga wajensa. Ke Kamriya, me kike faɗa? Ta ya za mu gama da shi? Tukunna ma ya aka yi kika gano inda yake? Na'urar da Kairiya ta haɗa a shagonsu na bin diddigi na saka masa a motarsa. Sannan kuma riba biyu ne, na ji yana cewa zai je sirrinsa. Kun ga za mu san inda yake. Abin da muke buƙata shine mota. Nuna ɗin ta yi da yatsanta wanda ya sororo yana kallonta. Me kika ce? Ni zan ja ku zuwa inda za a hallaka mu? Ina ba zan fara ba. Za ka ce haka mana, na san za ka faɗa haka. Shin ka manta abin da aka yi maka ne? Kuma har yanzu yake kan yi wa wasu? Amma duk da haka mu bar shi ya ci gaba da yin abin da yake so? Ku za ku iya mantawa da abin da ya yi, ku ci gaba da rayuwarku, amma ni ba zan iya ba, sannan ba zan tirsasa ku, ku taya ni ba, zan yi ni kaɗai a ƙashin kaina. Yadda take maganar kana ji, ka san daga ƙasan zuciyarta maganar take fitowa, idonta ya ciko da hawaye amma da sauri ta mayar da shi kamar yadda ta saba. Ta wani ɓangare zan taimaka? Kairiya ta faɗa tana kallon Kamriyan, kuma yadda ta yi magana babu alamar ja da baya. Ki taimaka mana da tirakin ɗinsa. Dama na saka masa na'urarki a motarsa. Ni ma ganin hakan ya sa na ce, to bari mu gwada tirenin ɗin aikinmu mu ga ko zai yi aiki. Kowa murmushi yayi a cikinmu da alamar aiki zai soma. Inna kuwa tana kwance bata farfaɗo ba, ba mu da matsalar barinta, don mun san za su kula da ita tamkar muna nan. Farawa muka yi da aron mota wacce za mu bi su, amma sai da muka cire lambar motar tukunna. Tafiya muke muna bin danjar da ke sikirin ɗin wayar Kairiya har muka fita daga gari. Ni dai zancen gaskiya tsoro ya fara ɗarsuwa a raina. Idan suka kama mu kuma fa, ya za mu yi kenan? To Allah dai ya tsare shine addu'ar. A bakin wani baƙin gida suka tsaya a dokar daji, tsit kake ji babu kowa a wajen, sai ƙarar tsayawar motarsu a can baya cikin bishiyoyi. Wata riga na ga Kamriya ta ciro ja mai ɗan ƙaramin hijab. Dukkansu kallona suka yi, ganin ta miƙo min kayan. Ni suka nufi wai zan je. Ki je bayan bishiyar can ki saka kayan nan. A maganar da suke ji, na ji za a kawo masa wata yarinya daga club. Don haka za ki je a matsayin ita ce, ba sai na faɗa miki ba, kin san yadda za ki yi. Ga takardar nan, ki ɗan duba, ba mu da lokaci. Ta ƙarasa maganar tana miƙo min wata ‘yar kwalba. Ko ban faɗa ba, na san maganin fitar da mutum a hayyacinsa ne. Jikina yana rawa. Cikin dauriya na karɓi rigar da niyyar sakawa, yadda nake tunanin zan gwada basirata, anya ko zan iya? Bayan na gama saka rigar mai shegen kyau wanda ita ma a hanya muka ɗauko ta a wani shago, idan mun gama sai mu biya su. Kwalliya ta min sama-sama, daga nan kuma na nufi hanyar gidan, ƙirjina na dukan uku-uku. Kai na tsaye na nufi hanyar shiga wajen. A zatona za su tsare, sai kuma na ga sun matsa min na wuce. Yadda nake tunanin wajen ba haka yake ba, wajen aljannar duniya kenan.
Ga kuma lunguna kala-kala kamar wani masana'anta. Maganar da aka yi min ne ya sa ni na zabura na waiga bayana. Ke ce Miss Suhaila? Eh, ni ce. Ranki ya daɗe, to nan za ki bi zuwa sashen oga. Ɗaga kai ne tare da binta. Ina rausaya kamar wata bishiya lokacin damina. Tafiya muke waje daban-daban har muka isa wajen da ya fi ko'ina kyau a ginin. Murɗa ƙofar ta yi, na saka kai a cikin falon. Wow, aljannar duniya kenan. Wani turnuƙaƙƙen baƙin ciki na ji yana cina, yayin da duk wani tsorona ya ɓace a cikin zuciyata. Ya cutar da mutane yayin da wasu ya keta musu mutunci. Shi kuma yana nan a zaune babu abin da ya dame shi, harkar gabansa kawai yake yi. Kallonsa nake yana tsaye da riga marar hannu a jikinsa, sai tirikwata wando, murmushi yake yi har dimfil ɗinsa yana motsawa. Mai kyan ɗan maciji kenan. Duk yadda zan sai na ba da gudunmawa wajen dulmuyar da rayuwarsa shi ma, kamar yadda ya dulmuyar da tausu, ko ni ko shi. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.